Waɗancan maganganu kuma na su Rarara, su kuma magana ce ta siyasa. Shi sa ni ina mamakin ma malaman da suke ta tanka Rarara. Na ga malam wane da malam wane suna ta tanka mai. Ya kamata su fahimci cewa shi fa matsalar shi ta Tinubu ce. Shi Tinubu yake karewa ko matsalar siyasa yake karewa. A bari 'yan siyasar can ƙasar su fito su yi rigima da shi, amma ba case ba ne da malamai za su shiga ciki. Shi dan bai ba magana ce ta aya ta hadisi ba, shi matsalar shi ce ta wato ainihin siyasa. A Najeriya yana kare Tinubu, a Nijar kuma yana kare Bazoum. Kaga wannan babu ruwanmu da shi. Mu kuma muna magana abin da ya shafi addini ne. Ka ƙarasa mana bidiyon.
Na'am, Sheikh, na'am.
Yi abin da za a samu haɗin kai tsakanin Najeriya da Nijar. Ni ba shiga lamarin Rara nake yi ba, amma shi ya san abin da ya kuskure ne, kuma dole mu gaya masa kuskure ne shi. In ba Najeriya ba, in ba Najeriya ba, in ba Najeriya ba, yaushe mawaƙi zai saka baki akan al'amarin shugabancin wata ƙasa ga soja ba farar hula ba? To a daidai wannan gabar muna tausasa 'yan Nijar, dan Allah kar su kula Rarara, kar su kula shi, domin mu ma shugabanninmu na Najeriya ba su tsira a wurin shi ba, ballantana na wata ƙasa. Duk waɗanda suka yi ma Rarara alkhairi da kwai sakamakon tukuicin sharri da ya biyo bayan su. Kan kat a Najeriya ba kamar General Muhammadu Buhari. Duk abin da Rara ya samu wanda yake alfahari yake gafafa da shi, a ta dalilin shugabancin Buhari ne. Shi ma Buhari bai tsira ba, bai tsira ba a wurin shi. To ban san wanda zai sha ba. Don Allah dan uwa Malam Albayan da sauran yan uwana almajirai, don Allah mu ji tsoron Allah, mu tsaya akan Da matabbaciya akan, kuma mu yi duk abin da za a samu kai tsakanin Najeriya da Nijar.
Ka gani ko?
Kar mu zama sanadin da za mu farraka yan uwanmu na Najeriya, mu ziga su su yi wani abu da bai dace ga mutanen Nijar ba, ko kuma malaman Nijar su fusata 'yan Nijar su yi wa 'yan Najeriya abin da bai dace ba. Auratayya ta shiga tsakanin
Ya yi haka, Abu Nusaiba. Kaga yanzu a ƙarshen nan da ya kuma zuwa, Malam Abu Nusaiba, da ya ƙara magana akan Rarara, irin abinsa da tsakaninsa da Buhari, da yadda hatta mutu shugabannin Najeriya ma bai bar su ba. Kaga kamata isa ya ce Rarara ya ji tsoron Allah da sauransu. Wai sai kuma cewa don haka Malam Albayan, kaga ya kuma alakanta ni da wa? Da Rarara. A nan gurin Malam Alƙali bai mun adalci ba. Saboda yanzu wanda ke saurare sai ya ɗauka da ni da Rarara layi ɗaya muka ɗauka, bayan shi Rarara ya ɗau layin siyasa ne zalla, ni kuma na ɗau layin addini ne. Ka fahimce ni ko, Abu Nusaiba? Kaga ya kamata in zai wa Rarara raddi ko nasiha ya mai daban, ni kuma ya min daban. Amma kaga ya kuma gano maganar Rarara ya saba da Buhari, ya bata kaza, yayi kaza, sai kuma ya kuma cewa da haka Malam Albayan.
Asali shi mawaƙi Rarara ya shiga maganar ne daidai gabar da shugaban ƙasar Najeriya ya zargi Najeriya da ya musu zagon ƙasa. A wannan lokaci ne Rarara cikin maganar, kai kuma ka shigo cikin maganar ne a daidai gabar da suka ikirarin za su ba wa ƙasar Nijar
Kaga da bambanci, ka gani?
Bambancin.
Kaga da bambanci tsakani har ga Allah. Kaga yanzu wanda ya saurara zai ɗauka ni muna aiki ne tare da Rarara, bayan wallahi tallahi Abu Nusaiba, ni ban taɓa ganin Rarara ido da ido ba. Ban taɓa waya da Rarara bi, billahi la ilaha illallah. Ka gani wayar, ni ban taɓa waya da shi ba. Kila ma ni bai san da ba, ni ne kawai na san shi misali.
Kwarai da gaske.
Kuma wani na kusa da shi ma ni ban taɓa waya da shi ba. To kaga yanzu wanda ya saurari wannan bayanin na Alƙali sai ya ɗauka kenan ni na fito ta layin addini, shi ya fito ta layin siyasa, bayan shi ya Rarara yana maganganunsa ne tun lokacin da bidiyon Cani ya bulla. Shi kuma wato ni kuma na magana ne yanzu haka lokacin da bokaye suka bulla a wato ainihin fadar shugaban ƙasar Nijar. To kaga wannan abubuwan shi ne naga cewa duk ya kamata mun tattauna su a gurin nan kuma an warware su. To shi sa kamar yadda Malam Alƙali turan da sako, ni ma ga sako na kenan, kiran da iya a ƙarshe ya ce mu zama wanda za su kawo haɗin kai tsakanin Najeriya da Nijar. Muna faɗi. Malam Abu Sai ba ina jin na a shafin nan naka, lokacin da shi shugaban ƙasar mu Tinubu ya ce sai ya yaƙi Nijar, ni ina daga cikin wanda na fito na bidiyoyi masu zafi. Kila ma ka taɓa ɗore shi bidiyo na a shafinka, ne magana akan shugaban ƙasa mai zafi, kuma ne magana akan ba mu yadda ba da sauransu, ba irin lafuza da ba mu yi amfani da su ba wajen wato ainihin me wajen mu ga mun gaya wa Tinubu magana cewa 'yan Nijar 'yan uwanmu ne. Ni ina cikin wanda na yi zafi kwaran gaske. Sannan Malam Abu Nusaiba, saƙon da nake so kusa karkarya da shi na kusa na ƙarshe. Sannan Malam Abu Nusaiba, ni ban daga cikin waɗanda suka zaɓi Bola Ahmad Tinubu, ban daga cikin waɗanda suka mai kamfen.
Shi Malam Alƙali da yake wannan maganar, su suka kawo Bola Ahmed Tinubu, su suka mai kamfen a ɓangaren malamai lungu da saƙo. Duk halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan, duk abin da Tinubu yi, sa hannunsu ne, don su suka kawo shi. Ni ko wallahi ban yi shi ba. Duk duniyar Najeriya ta san ban yi shi ba. An san wa na yi, an san Atiku Abubakar na yi. Ni ban yi Tinubu ba, dan ni dama na gamsu da duk maganganun da Malam Jafar ya faɗa akan shi tun kafin zuwan shi. Wannan yasa ni ban yi shi ba. Har yau wato ainihin kowa ya san matsayata a kai. Ni ba Tinubu ne ba. Su dai su suka kawo Tinubu, shi yasa kuma suke bara'a da shi yanzu muna gani. Shi yasa mu Allah ya barantar da mu tun yanzu. Duk wanda ya kawo Tinubu, babu wanda baya faɗa da shi a yau. Kaga wannan mu ba ƙaramar karama bace da Allah ya bayyana a tare da mu. In ba Malam Sani Yahaya Jingir ba, babu wanda ya kawo Tinubu face yau faɗa yake da Tinubu. To da haka kaga a daidai wannan lokacin, ashe shi Malam Alƙali da shi da Rarara ba su suka kawo mana Tinubu. Kuma amma ya zo ni yana ƙoƙari ya alakanta ni da Rarara, ya alakanta ni da Tinubu. To gaskiyar magana wannan kuskure. Da haka kiran da iya ƙarshe, da Najeriya da Nijar ƙasa ce guda ɗaya, kuma 'yan uwanmu ne, kuma muna son su saboda addini ya haɗa mu, yanki ya haɗa mu, ƙasa ta haɗa mu. Ko kwanan nan na faɗa na ce ni wallahi na fi son su akan 'yan kudu. Kuma yanzu in a ce in zaɓi kudu ko Nijar, ni wallahi Nijar zan zaɓa. Da haka a ƙarshe ina wa shugaban ƙasa Cani fatan alkhairi, ina mai fatan nasara. Ni ba ni daga cikin waɗanda suke ganin cewa a'a yayi kaza yayi kaza, Allah ya kasa ya kasa. A'a, ni ina mai fatan alkhairi. Mu ahlus sunna wal jama'a aqidar mu, idan shugaba ko ma me yayi ya hau kan kujera, nasara, in yayi nasara wannan nasarar za ta shafi al'umma, in ya samu matsala matsalar nan za ta shafi al'umma. Shi yasa da shi shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar mu na Najeriya duka muna musu fatan alkhairi. Nauyin da su ɗauka na al'umma, Allah ya ba su ikon saukewa. Abubuwan da suke tsakanin Najeriya da Nijar, kidnapping, Lakurawa, Boko Haram, Allah ya tafiyar mana da su, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ƙara haɓaka arzikin Najeriya da Nijar baki ɗaya. Wannan shine sakona na ƙarshe.